Ba sai na miki bayani ba. Ke kin san duk hanyoyin da ya kamata ki bi domin ƙwaƙwalwar tashi ta dawo daidai yadda ya kamata. Na san wannan ba wani abu ba ne mai wahala a gurinki insha Allah.
Haba dakta, kar ka manta fa, har a kullum aikinmu shine mu ceto rai daga mummunar halin da ta kamu da shi, na jini ko na fata, na ƙashi ko na ƙwaƙwalwa. In har ban yi wannan aikin ba, wani aiki zan yi?
Fatima, I'm always proud of you. Thank you.
No, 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 ba wani hanya za mu je ba yau.
Fatan ka samu isowa lafiya.
Alhamdulillah. Da fatan zan zama miki farin ciki kamar wanda kika sanya zuciyata yanzu.
Ai tun ran da na same ka a matsayin miji, na samu warakan ƙuncin da yake cikin zuciyana. Na kuma yi nasara ƙara ingantuwansa a cikin sassan jikina. Sadiq, ka taimake ni a lokacin da taimako ya gaza a gare ni. Sadiq, kai kai sanadiyan samar min ‘yanci a cikin gidanmu sakamakon ciwon maraici da nake fama da shi. Sadiq, a sanadiyyanka na iya bambance ƙunci da farin ciki. A yayin da ka min garkuwa da farin ciki, ka mallaka min shi a cikin sassan jikina. A yayin da ka mini garkuwa da baƙin ciki. Sadiq, ba ni da abin da zan ce da kai sai godiya.
Haba.
Na gode.
Minat, ai idan da wata godiyar da zaki yi, ba ne kamata ki ba. Duk da Allah Ubangiji Subhanahu wataala yana son mai yawan gode masa ko da yaushe. Shi ya cancanta ki ba ni ba.
Na gode sosai.
Amma Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi. Ban san me yasa ba. Har hakan yasa nake burin ganin matsowar ranar auren mu.
Kar ka damu. Inda rai da rabo, za mu yi, har ma mu ga 'ya'yanmu.
Da wannan ranar za ta zo, da na fi kowa farin ciki da ganinta.
Ashe kai sai ka ganta ka yi farin ciki. Saɓanin ni, ai ni tun kan ta zo nake farin ciki da samun ka.
Lallai Amina, kina farin ciki da wannan ranar. Ina ma a ce kin yi tarayya da zuciyana. Kin san abun da tafi buƙatuwa da shi.
Zahra, akwai wata tarayya da bata wanzu tsakanin zuciyata da taka ba?
Minat, babu ita. Don babu wani gurbin da ya rage a cikin zuciyata wanda son ki bai cike shi ba. Minat, a kullum ƙara burge ni kike yi, musamman da kika tunkaron da takaitaccen taku ya ɗauke hankali, da kuma yadda kike farfari da mabuɗan idanuwanki ya yi wata saurarin samaniya.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya tana nan kuwa?
Ta fita tun ɗazu. Sannu. Sannu.
To ki bar sa haka mana in dai ba dole zaki masa ba.
Ina ruwanki? Ko ke kika sani ne?
Aikin banza kare ya shatawa. Da ma haƙura kika yi. Wallahi wutsiyar raƙumi na nesa da ƙasa. Yana samun lafiya ne zai aura.
Ni tsamiyar kanka bari baƙin cikin masu kunu. Da wannan zancen naki da mai harara a duhu duk ɗaya na ɗauke su. Yanzu idan aka bar ki fa sai ki ce za ki haɗa nema da ni ko? Ai ko da girgiza kurna ta fi magarya yarinya.
Ke Balama, ki ji ki nutsu. Kina gama sama masa lafiya, ni zai zo ya aura a cikin kwanciyar hankali. Sannan ke kuma a koma asibiti dai ko aje a ta fama da ƙarnin jini.
Amma sa'ar ki ɗaya wallahi mara lafiyan da ke gabana, in ban da haka da na nuna miki makarantar jahilci na fara shiga na samu digiri kafin nan na shiga ta ilimin kimiyya da fasaha.
Ba in fita waje. In je ni in jira isowar Hajiya, dan na zauna da ke a nan bari in jure kwaɓe bakin ki ba.
Sulayat, wannan ita kuma wace ce?
Wannan ita ce mai yunƙurin hallaka ka.
In mafaɗin magana wawa ne, ai majiyinsa ba wawa ba ne. Patient ɗina ya samu sauƙi a lokacin da ake buƙata ne kuma ya ɗora min cutar da bata da magani.
Kada da yake ce min ya samu sauƙi, da ya samu sauƙin ya ce baya son ki kuma.
Haka kuma domin furcinsa da ya fara a cikin hayyacinsa ambaton tsohuwar matar.
Ah, to an dai wannan ne kada ya ɗiga miki hankali ai. Ina zai ganta ma?
Ya ga ki wallahi. To amma abin da isa ni ba sakare ba ne, ba shashasha ba ne. Na san abin da nake. Ko babu sharaɗin haihuwa na sani cewa ke wata halitta Allah ce da Allah Ubangiji ya halitta, kuma kina da kima, kina da martaba a wajensa. Amma da kin ji abin da zan gaya miki, na tabbata cewa a cikin biyu dole sai an samu ɗaya. In ma dai shigo min da ke akai cikin gidan nan, ko kuma a cikin gidan nan aka sama min ke asalin ki ke ba jini na bace. Babu yadda za a yi ina ubanki halal malak jininki ki riƙa min irin wannan abin da kike min ba za ta yi. Yanzu kin gama?
Eh, na gama.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar yaƙi. Rikici kuma farko na sitatar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa bawa.
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji ko kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son zaki gani da shi din yanzu a nan?
Shikenan ma bashi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko? Domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Ima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufattawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke, sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi, ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki?
Malam kenan. Wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na kanka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki.
Domin tun da nake da shi ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki Wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata a kanki. Dolen ki ne ki tsaya ki yi la'akari, ki yi izina da wannan abin da zai faru a kanki. Ki janye irin abin da kike yi wa iyayenki, ko kuma kai tsaye in ce miki ki janye abin da kike aikata mu. Domin ni ubanki ni ne ba ki ganin mutunci na, ni ne ba ki gani da gashi, kike gaya min magana kowace iri, kike min wulakanci kowane iri, a gaban kowaye, a gaban kowace ce, ba kya jin ɗar a cikin zuciyarki na cewa ni ubanki ne. Wannan ya zame miki izina.
Kamar ya baba? Ta ya mafarki zai zamo gaskiya? Mafarki ai ba zai taɓa zama gaskiya ba baba. Dan da mafarki zai zama gaskiya, da mutane da yawa sun yi arziki, wasu kuma da sun mutu. Haka mafarki ba gaskiya ba ne, ina ga wannan abin kawai mafarki ne, ba gaskiya ba ne, ba zai faru ba.
Abin da isa baki fahimci abin da na faɗa ba ko baki gasgata shi ba, saboda ke jahila ce. Baki san karatu ba, baki san abin da karatu yake magana a kansa ba. Mafarki, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yayi magana akan mafarki. Ya gaya mana menene ar-ru'yatu salihatu, ya gaya mana menene mafarki wacce take ta shaidani, ya gaya mana abin da za mu yi idan mun yi mafarki irin na shaidan, ya gaya mana irin kalmomin da za mu yi, ya kuma ja mana kunne idan mun ga wannan abin a cikin mafarki kada mu kissanta wanda aka yi da shi, domin wanda aka yi da shi in dai an gaya masa wannan abin to sai ya same shi. Shine abin da na dogara da shi. Na gaya miki abin da na faɗa sai ya same ki, amma abin da zai sa abin da na gaya miki ba zai same ki ba, wallahi sai kin koma fadar Ubangiji da tuba da kuka da tuba saboda abin da kike aikata wa mahaifinki. Ni mahaifinki turba ce taki wacce zaki taka ki shiga cikin aljannaki. In har Ubangiji ya fushi da ke yawa yake akan wannan abin da ya faru, wallahi baki da sular tafiya lahira sai abin da ke gani a wannan mafarkin shine sularki a banza za a kashe.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar yaƙi. Rikici kuma farko na sitatar waƙi.
Na tabbatar za ka yi mamakin abin da saka ganin na zo wajenka. To abin da ya kano wajenka shine zuwa ne ka gaya mu in ji daga bakinka. Shin wani dalili ne ka dogara da shi wanda isa haka yunkurin za ka kashe yata?
A malam, dama babban dalilin da ya sa shi ne na ga kullum kana cikin baƙin ciki, kana cikin damuwa. Na ga cewar wannan yarinyar za ta kai ka ga halaka. Ni kuma sai na ga cewar amfanin da kake mana a cikin al'umma ya fi amfanin da take mana. Shi yasa na ga kawai gwara in kashe ta.
Ka kuskure. Dalili na farko, tunda Ubangiji na ya halicce ni, ya rubuta min dukkanin irin ƙaddarar da za ta same ni, ni da kaina ko wata halitta, babu wanda yake da ikon ya ɗauke baƙi ɗaya da Allah Ubangiji ya rubuta akan cewa zai same ni. Na amince da wannan. Na ɗauke musiba da tashin hankali da jarraba irin wacce ‘yata take mu. Ba don komai ba, saboda Ubangiji yana iya jarrabar bawansa da dukkanin irin nau'in abin da ya ga dama ya jarrabe shi da shi. Wani idan an tashi jarrabarsa Da matarsa da yake aure za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa, da uwar da ta haife shi za a jarrabe shi. Wani in an tashi jarrabarsa, da abokinsa ko maƙocinsa za a jarrabe shi. To ni irin tawa jarraba kenan. Shi yasa na haƙura. Na kuma tabbata har ga Allah tun da na jure wa masifar Ubangiji ba zan rasa lada ba. Hasali ma dai idan Allah ya tabbatar da ni akan haka, aljanna ce makomata. Sannan kuskuren ka na biyu, idan ka kashe ‘yata saboda waccan manufar ta cewa amfani na a wajen mutane ya fi amfaninta, to haƙƙin kisa ba. Abin da ka karanta, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya tamkar ya kashe ran duniya ne gabaki ɗaya. Wannan zunubin ina za ka kai shi? Ina roƙonka da ka yi ƙoƙari ka janye wannan manufa taka. Idan ka zuba sarauta Allah ido, za ka ga yadda Allah zai yi mu.
Malam, a yi haƙuri.
A komai wallahi. A komai. Bari in koma.